She ka je ka duba. To yanzu da mu shiga aikin aji gaba ɗaya. Aji muna da aji daidai uku ne. Aji iri uku ne. Muna da aji altamattu'i, sa'an nan muna da ifrad da kiran. In an ce maka aji ifrad, shine wanda dai yi aikin aji kawai. Aikin aji kawai ne dai yi, bai umra. Shi ake ce mai ifrad. In aka ce maka aikin aji alkirat, shine wanda dai yi umra da aji amma ba zai fidda hiramin shi ba. In kuma aka ce maka aji attamattu'i, shine wanda dai yi umura ya fidda irami, ya ta sa riga yana yawo. In ya dace ya kai ranan 8 of Zulhijja, ya kuma koma ya sa irami ya wuce daga na Mina. Shi yasa aikin aji guda uku ne. Aji shine mai muna da ifrad da kirad. Shi na maka bayani, aka ce maka aikin aji na ifrad shine wanda dai yi aikin aji kawai ba umura. Shi aji kawai dai yi. Shi yasa shi ranan da ya sauko flight on the 8th of Zulhijja, yana saukowa dai wuce Mina, bai zuwa yayi umra. Shi wannan ake ce mai ifrad. Sa'annan kuma aka ce kirat, shine aji alkirat, shine wa'anna ke yin umura da aji amma ba da su fidda hirami ba. Wannan aikin aji shine yana da babban wahala. Duk aikin ajin nan duka, aji alkirani na shi ke da wahala. Wannan mai wahala ne domin da ka yi umura ka bar riganka fari, irami jikinka, ka ta zama kana yawo da shi har 8 of Zulhijja, ka kuma uce da wannan kayan daga Mina. Kamin ka komo kwana wurin 4 ko 5 kaya na jikinka, akwai wahala. To wannan shi kenan. Sa'annan kuma da ka ji aji at-tamattu'i. Aji at-tamattu'i shine da ka yi umura ka yi aikin aji. Shine ma duniya aka fi yi da yawa. Wa'anda ke ifrad da kirat ba su da yawa. Wa'anda ake yi at-tamattu'i, aiki mai saukin aji kenan, shine da ka yi umura ka kare ka yi aikin aji. To jiya mun yi bayanin umura, shi yasa ba da mu koma batun umura ba, sai dai mu bi ciki kadan. In aka ce umura, menene umura? Shine ka doko mikati daga Zulhulaifa, from Zulhulaifa anyan Madina, ko ka doko mikati daga Jidda cikin flight, ko ka doko mikati daga Tan'im. Tan'im mikatin mutanen yan Makkaratul Mukarrama kenan. Daga Tan'im shine Masjidin Aisha. Shi dai ka kai ka doko umur ka tun sa farifa kana kai daga Arab da ka fara tawafi bakwai. Jiya mun yi muku bayani kan da ake fara tawafin, daidan da zaka je ka duba Hajarul Aswad ka fara tawafi. In ka kai ukun abin ga square na fudun nan, shine mai abin nan kenan, ka kai wannan square na fudun, addu'an da zaka ta yi: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kan ka kai kuma Hajarul Aswad. Haka da ka yi har daidai bakwai. Har daidai bakwai. In ka kare bakwai, me da ka yi shine da ka zo ka yi nafila raka'a biyu daga makama Ibrahim. In ka gama nafila raka'a biyu daga makama Ibrahim, she ka wuce ka sha Zamzam. In ka wuce ka sha Zamzam, she ka je ka yi sa'i, shine Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwa min sha'airallah. Safa da Marwa, in ka te from Safa da ka face Kaaba, in ka hau dusin Safa ka face Kaaba, ka daga hannunka, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, da sauran addu'o'i da kai ka ja ayan ma inna Safa wal Marwa min sha'airillah har kasa tukunna ka je ka kama from Safa. In ka kai Marwa da yake nan, from Marwa ka kai Safa biyu. Haka da ka yi ka zo ka end daga Marwa, ka kare bakwai, ka yi aski, ka gama aikin umra. To yanzu da mu je babi na aikin aji. On the 8th of Zulhijja da mu tashi mu wuce aikin aji, 8th of Zulhijja. Wannan 8th of Zulhijja da ka koma ka sa iramin ka da ka fite bayan ka yi umra ka ajiyen nan. Yanzu da ka je ka saka iramin ka, ka yi niyya na aikin aji. Shi yasa da ka yi wankan sarki. Wannan wankan sarki kuma shi ne wankan janaba, shi ne wankan biki, shi ne wankan zuwa juma'a, shi ne wankan gawa, shi ne wankan zuwa ranar idi babba ko ƙarami.
Shine wankan sarki duka. To shine wannan wanka, amma niyya ke bambantawa. Sai ka yi niyya ka shiga kusfa, ka yi niyya, in ka kare ka sa farifarinka, in ka kare ka yi niyya da ka doki aikin aji. Da ka riga ka sa ka doki aikin aji, an fara talbiya kenan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. An doki talbiya kenan, haka da ta faɗi hal akai Mina. Marance kowa da wuce, ya kamata cikin dare kula Mina. Mina da ku kai ku yi sallolinku, ku futa, ku yi kwana har kamin da safe. Amma ba dole ba ne shi ka jira har da safe. In da ka tashi cikin dare daga Mina ka kama anya ka wuce filin Arafa, babu damuwa. Amma an fi son ka je daga Masjidin Namra. In an ce Masjidin Namra, Masjidin Namra shine masallaci da manzon Allah yake fara zuwa yayi sallan azafar da la'asar kasaru kasaru biyu biyu. Yana gama la'asar aka yi utuba na Arafa, manzon Allah da ya kama anya da ya wuce daga ina? Ya wuce daga Arafa. Shi yasa manzon Allah ba ya tashi ne daga Mina ya wuce Arafa ba, a'a, yana zuwa Masjidin Namra. She yayi nafila raka'a biyu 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 daga Namra, before from Namra ya wuce Arafa. Amma zamanin ga dun duniya ke zuwa wurin. Zamanin su manzo Allah mutane ba su da yawa. Zamanin ga dun duniya ke wurin. In aka ce kowa ya je Masjidin Namra, wallahi kowa ya mutu, mutane da yawa za su mutu, domin wurin ƙarami ne, bai da girma. Shi yasa kadan ke zuwa. Wayanda aka kai ku Arafa bai ba ta aikin ajin ku ba, malamai suka ce. Amma wayanda suka je daga suka samu iko suka shiga Masjidin Namra, su sun kammatar da sunnan Annabi, su suka yi sunna sosai, don haka Annabi Muhammad yayi. Shi yasa kamar ni, waɗanda nake tafiya da su cikin dare muke tashi kamar 12. Malamai suka ce bai saba da addini ba, ba dole ne sai ka kwana Mina har da safe ba. To mu cikin dare muke tashi mu yi tafiya from Mina ka kai Arafa, yana iya kai ka awa 3, 3 hours kuna tafiya, 3 hours ko 2 and a half at least dai. In kuna da sauri ba ku samu sofo cikin ku ba, to 2 hours, 2 and a half hours kun kai. Amma wani sofo na gajiya ko wani babban mutum, dole ku jira shi. Mu tafiya muke yi kowane shekara daga Mina, ba mu da lokacin mu jira, domin muna bidan mu je mu kwana daga Masjidin Namra cikin dare. In mun kwana Namra, domin in ka kwanta Mina ko da 1 hour ne, malamai suka ce da ka tashi, ba dole sai ka kwana Mina da safi ba. Ko da 1 hour ka kwanta, da ka tashi ka wuce, ko 2 hours ne, ba damuwa. Muka wuce aka kai Namra, ka samu don samun shiga na da wahala. She mun jira an lokacin sallar asuba ya kai, in an buɗe Masjidin Namra, she mu shiga cikin Masjidin Namra mu yi sallah asuba. In an gama sallar asuba, da ku zamana daga wurin, kula kwance kwancen ku, kula fira, kula talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amma alazai da yawa ba su taba sani wala ne Masjidin Namra ba. Wani na nan ya yi aikin aji ko ta yi aikin aji, amma bayani da nake yin ga ba ta san shi ba, don saboda ba kai su Namra, don saboda akwai wahala. Shi yasa bai ba ta komin ki ba, amma muna kamanta sunna ne yasa nake bayani. Da yawa sun ta aikin aji amma ba su sababin Namra ba, ba su san ma wani sunan masallaci kenan ba. Masjidin Namra, inda Annabi ya je ya yi sallah azafar da la'asar kasaru kasaru, daga wurin tukunna ya je Arafa, ba gaba da manzo Allah ya je Arafa ba. To bayan an gama sallan, an buɗe Masjidin Namra, kowa ya wuce filin Arafa. Arafa kuma yana da girma, kowa na da tantin shi. In ka te, ba dole she ka hau kan bisan tudun nan ba, a'a, ba dole she ka hau ba. In ka iya ka hau, fine. In ba ka iyawa, duk inda kuke zamanin nan duka cikin tentin kunnan Arafa ne. Arafa na da girma, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya saya kan dusin Arafa Dusi mai ni'ima mai rahama. Manzo Allah ya yi nuni da annun shi da sanda aka ya ce Arafa nan duka aka Arafa ne. To nan malamai suka ce tunda manzo Allah ya yi nuni da annun shi, tankan ina aka sa tantin nan duka Arafa ne. Shi yasa an gane nisan na Arafa ya kai da ina bai kai ba. Shi yasa an kana zuwa kaga akwai signboard ya sa maka ya ce Arafa start here, Arafa end here. Shi yasa wanda kamata ka gane waɗannan. To bayan kula Arafa da ka samu wuri ka ta kwana ka futa, da ka ta zikirinka, da ka ta karatun Qur'ani, da ku ta sallah, haka ake zama filin Arafa, ana hawan kan tudun na ana roƙon Allah, kowane addu'a kana yi daga filin Arafa. Wanda bai samu Arafa ba bai yi aikin aji ba, ba da aikin aji. Domin alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa, aka manzon Allah ya faɗi da bakin shi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, malamai suka ce manzon Allah ya ce alhajju Arafa, hajji duka shine aikin Arafa. In ba ka ta filin Arafa ba, ba haji. Malamai na nan nasu muku bayani. Alhajju Arafa, filin Arafa dole ne mutum da ya ta aikin aji a kai shi filin Arafa. Amma wa in kana wasu mutane ana iya bar su cikin eman Mina, wai sun sufa ba dokan su a kai su, ko da tarago ne a daga mai shi a kai filin Arafa. Ka biya da ummanka da babanka kuɗin aikin aji, ƙarshe a bar su daga cikin Mina, wai sun sufa ba su yi tafiya a kai su saboda akwai gajiya. In ba ka iya ka taimaka da sofo, ya ka karɓi kuɗin shi ka kai shi wurin? Da yawa ya faru aka, muna faɗi muku abin da muke da evidence ne. In ba ka iya ka taimaka da sofon nan, ya ka karɓi kuɗin shi? Domin sofon nan bai te Arafa ba, ka bar shi daga gida, ka bar ta daga Mina, wai sun sufa sun gaji. In dai ba su te Arafa ba, ba aikin ajin, ka tuce su, Allah ya kama ka. Yasa wannan abu kenan nukta. To Arafa kuma in ya kai marance lokacin da duhu zai shigo, she dab da bayan duhu ya rufe, rana ya faɗi, lokacin da bar Arafa a wuce ina? Muzdalifa. Jama'a ku sa wanga kanku, mutane da yawa she ka gan tun rana bai faɗi ba sun kama anya da su bar Arafa su je Muzdalifa. Kuskure ne. Ku saya rana ya faɗi. In rana ya faɗi tukunnan ku bar Arafa. Ba ka iya ka bar Arafa rana bai faɗi ba ka wuce Muzdalifa. She ka jira rana ya faɗi ka bar Arafa tukunnan ku wuce daga ina? Muzdalifa. Da kun kai Muzdalifa, wurin ne da saya a yi magaruba da isha. Ba magaruba da isha daga Arafa. Ya kamata ku te daga Mina Muzdalifa, ku zamna wurin ku yi magaruba da isha, haka annabi yayi. Bayan kun kwana daga Muzdalifa, farkon rana da ku je ku yi jifa na jamarat, jifan shaidan, she ka nemi dusi na daidai bakwai, 7, shi ka ka nemi daidai bakwai. Amma don ni ne ka nemi da yawa wanda ya fi bakwai, saboda in ka te wurin wulgin da wani na iya ture hannunka she na ka faɗi. In baka da wani extra, baka da dusi kenan, ka lusu dusi. She sa kana zuwa ne da yawa just in case wani ya miss, wani ya faɗi, kana da wani extra. To daga wurin bayan an yi magaruba da isha, she a yi kwana, a ci abinci, a yi kwana daga Muzdalifa. An tashi asusuba a yi sallan asuba daga Muzdalifa. In kun gama sallan asuba daga Muzdalifa, kuma Muzdalifan nan magaruba da ishan, magaruba bai da kasaru, amma isha kasaru dai, ba cika sallah ranan. Daga wurin kasaru dai, ba cika sallah ranan. Shi sa ka ɗauki wanga ka sa kanka. Daga Masjidin Namira ranar Arafa kasaru kasaru aka yi. Hakan an zo Muzdalifa magaruba bai da kasaru, amma isha yana da kasaru. She ku yi kwana. Da kun tashi kuka yi sallar asuba, she ku kama anya tafiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal amda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Daga Muzdalifa haka da ta tafiya hal akai na Jamarat. Amma kuskure kuma da wasu ke yi, she su wuce Jamarat cikin asusuba, lokacin nan rana bai buɗe ba. Malamai suka ce manzo Allah na zuwa Jamarat ne bayan rana ya buɗe, kaman kanna da rana ya faɗi tukunnan kamar Arafa, haka she ka jira rana ya buɗe lokacin kaman walahan nan, to lokacin da ake zuwa Jamarat. Amma malamai suka ce zamanin su manzo Allah ba light da yawa, ba son mutane su cutu daga wurin don ba light. Amma zamanin ga muna da light, shi yasa an buɗe cikin daren ma mutane a susuban ma ana zuwa. Amma ni da waɗanda nake tafiya da ma ni ban zuwa, ni na kai gaban in jira she na ga rana ya buɗe irin na Annabi Muhammad daidai nake yi. Ina son in kamanta sunna ne. Jama'an baya na duka haka suke kallo nake musu. Mu kama anya mu je dusi na bakwai. Wannan farkon ranan na shaidan da zaka jifan ɗaya, biyu, uku. Shi yasa ɗaya, biyu kaga an kulle ba shi zaka jefi ba. Na last one nan shi da ku je bismillah Allahu akbar she ka wulga, bismillah Allahu akbar she ka wulga biyu, aka da ka wulga shi an daidai 7. Da kun fita daga wurin she ku kama anya. Ina da ku? Da ku te Makka, ku te ku yi tawafil ifada, shine tawafi na aikin aji, tawafil ifada. Amma wasu sun sufa, wani na nan sun gaji ba su da lafiya, suna bidan su koma Mina su te su kwazamna gari ya waye tukunna su je su yi mai tawafil ifada. Daga anya wasu kuma na nan kaga ana kwalkwali anya, duka bai saba da sunna ba, ba damuwa. Amma da kyan shi ka te daga Makka daɗin na annabi ranan no yayi. Amma waɗansu da ba su da ƙarfi yanzu dole su dai su kwana gari ya waye su te, malamai suka ce babu damuwa. Amma da yana da kyau wannan ranan da kai jifan shaidan shi 1 2 3 nan kai jifan nan ka wuce daga straight ka wuce Makka. Da ka je Makka kan da kai umura, tawafin da kai umuran nan aka da ka repeat, yanzu da ka zo ka yi na aikin aji ɗaya ɗaya bakwai from Hajar al-Aswad da ka soma. In ka kai rukunin yamani she ka fara la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka kai Hajar al-Aswad she kuma ka fara kuma addu'o'inka, karatunka, sadaka, komai da ka ta yi. Amma da ka kai rukunin yamani ba ka yi, she ka fara la ilaha illallah wahdahu la sharika la, aka da ka yi har ka daidai bakwai exactly kan da ka gan jiya na yi bayani umra. To yanzu da abin da ka yi umuran na shi da ka repeat. Bayan ka yi tawafi bakwai, ka jo makama Ibrahim, ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha kul ya ayyuhal kafirun, Fatiha kul huwallahu. In ma ba ka yi ba Fatiha da kowane sura. In kuma da ka yi Fatiha kada ba ba damuwa. Kunnan gaban kofan Kaban na akwai addu'a Allah na karɓa. Da ka saya gaban kofan Kaban ka dibi hannunka ana cika dai ka yi addu'a. In ka samu lokaci ka kiss Hajar al-Aswad, babu damuwa, ma ba dole ba ne. In ka je makama Ismail wannan square da akan nan, shi kuma ka shiga wurin da Kaba ne da aka rage Kaba aka fidda wannan ta side wurin, amma cikin ka shiga ma cikin Kaba ne, haka malamai suka gwada. Da aka kace ka yi nafila ka yi kuma raka'a biyu. Da ka fita shekare ka sha Zamzam. In ka shiga Zamzam ka zo ka hau da ka je ka yi sa'i. In ka kai bisan dusin Safa da ka duba Kaba ka daga hannunka, innal Safa wal Marwata min sha'air Allah, har ka zo kasa wayan da ku kakkare aku kakkare. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Addu'o'i da yawa nan da za ka yi, ka yi salatin annabi. Yanzu za ka zo ka soma sa'i Safa da Marwa kenan. Ka fara daga Safa ka kai Marwa ɗaya, Marwa Safa biyu, Safa Marwa uku, Marwa Safa fudu, Safa Marwa biyar, Marwa Safa shida, Safa Marwa ka kare bakwai kenan. Ba kana yi ka je from Safa ka zo Marwa o ka zo guda kenan ba. Safa guda, Marwa biyu, aka da ka yi shi. Ka samu bakwai, ka end daga Marwa. In kana cikin tafiyan from Safa, in ka kai gaba kadan ka ga wani green light, wannan ba tafiya, ana gudu gudu ne ko trotis Na mace ba ta ciki da kuma irin tsofaffi ma da yara. Amma namiji mutum ko ya kake, ana son ka dan motsa jikinka daga wurin. From Safa da ka kai Marwa kenan. Da ka kai ending shi, kuma ka bar gudu, she ka yi tafiya. In kuma da ka zo daga Marwa, ka kuma iska wannan green light from Marwa to Safa yana nan. She kuma wurin kuma ka yi trotting nan kadan. In ka kai ending shi, she ka yi tafiya. Haka da ka yi aka kare. Da ka kare, ka je ka yi aski. In ka yi aski, she ka je ka fidda hiramin ka, ka gama. Ka gama tawafil ifaza na aikin aji kenan. Wannan lokacin da aka fita kayanka, ka koma back to Mina, ka je ka kwana Mina kwana 3. Wasu kuma na iya su yi kwana 2. Kwana 3 ko kwana 2. Gashi da mu yi bayani. Wurin askin nan, bayan kin kare wannan tawafin duka, na mace wasu maluma sun ce wa ba daidai ba ne ta yanka gashinta. Wasu sun ce wai za ta yanka kankani ne. Amma namiji mutum an fi son ka yi kwalkwali, ba su suwe ba, don manzo Allah ya sa da wannan ya yi kwalkwali aikin aji albarka. Yana da lada ya fi wanda ya yi susuwe. Shi da wayin kana da ciwon kai, wani amodari, baka da lafiya, wannan daban da lura ne. To bayan ka kare, ka sake kayanka, ba ka iya ka kwana wani wuri, sai ya kamata ka koma back ka kwana Mina. In ka kwana Mina, gari ya waye, yanzu da ka nemi dusi nan nan ɗaya ɗaya nawa? 21. Bakwai bakwai bakwai, 21. In da ka zo farkon dusi shetan 1 2 3 duka ka wulga musu 777. In ka kare, ka kuma yi tafiya ka koma back to Mina. Gari ya waye, ka kuma zo kuma ka yi wulgin nan uku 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 uku, shi ma aka nawa? 21. In ka kare wannan na biyu na 2 days nan, ba dole ba ne sai ka kwana Mina, ka ya ka wuce daga Makka. Ranan ma ka ya ka je ka yi tawafin wada ka tafiyanka, ka kare aikin aji. Amma in dai ka kare, ka je ka saura kala yawo daga Mina hal rana ya faɗi, to dole ka kwana ka kuma continue gari ya waye. Jama'a, ku ɗauki wangan ga nukta. In kai na 2 days nan, she ka te Mina kala yawo yawo, ko ka je Mina kala zamne har rana ya faɗi, da ka dai kai dufi. In kai jifan, dole ka koma ka kara na kwana na next day. Amma in ka je kuka yi da next day, rana bai faɗi ba, da ka fita Mina. Amma kala Mina rana ya faɗi, ba ka iya ka bar Mina, dole ka kwana daga Mina, gari ya waye ka je ka yi jifa. Shi yasa aikin aji ya kamata a koyu da kyau ne, a san abin da ake faɗi. Mu muna maka bayani kan da malamai suka karantar da mu, an koya muna ne. Abin da nake faɗi ga an ajiye ni ne, aka koya mini irin kan da nake muku bayani, aka kuma kai ni daga Makka. So dewa ana kai mu, mu je muna koyi don saboda mu taimaka da al'umma. Shi yasa ina maka bayani daidan alkitabu wa sunna ne. In da ka yi aikin aji ko da ki yi aikin aji, sauƙi ki te kan Peace Dawah Media YouTube kawai, she ki type ko ka type "how to perform Hajj" at Peace Dawah Media, ko ki type "how to perform Umrah" at Peace Dawah Media. I did many videos, more than 30 videos. Kuma waɗannan videos nan duk malamai duka they approve it, a lot of maluma. Kowane malami ya gani stage by stage. Bayani da nake muku ga, na yi video shi stage by stage daga aikin aji no. Don ya kawo da mutane sauƙi. Kana bidan ka yi aikin aji shekaru da yawa. Mutane da yawa sun zo wurin suka ganni su ce, "Ai wallahi bidiyon ka da muka duba YouTube shi ya bani muka ji daɗi." Shi ya ce alhamdulillah. Shi yasa da aka da ka yi aikin aji kowane shekara ko ba ni duniya. Mun yi ne saboda in ma ba mu duniya ana amfani da shi muna samun lada. Muna cikin kabari, Allah ka samu wani duniya lafiya. Shi yasa wannan wurin je YouTube anytime da aka je umura ko aikin aji. Na gwada muku kan da ake daura ihram da komi yana zube wurin shekaru da yawa. Mutane kuma na amfani da su kowane shekara. To bayan wannan ka kare, in ka kare dusin ka jifan jamarat ka kare, in kana son ka wuce ka bar ga Maka, to akwai tawafi na bankwana, shine tawafil wada. Tawafi na babai, ka je ka yi tawafi 7 kawai, amma ba ka yin Safa da Marwa, ba dole ba ne. Tawafi 7 kawai da ka yi.
Shi ake ce mai tawafil wada. She dai ya dace, malamai suka ce plane ka da ka miss flight ko da ka miss bus da zai barka kamar garin. In ka ce da ka zo ka yi tawafil wada ka koma, flight ya tafi ya barka. To malamai suka ce babu damuwa, ya faɗi kanka. Amma da yana da kyau ka je ka yi tawafil wada. Kuma kana daga kana kare tawafil wada, ya kamata ka bar cikin Makka. Kana yi bai kamata ka kwana ba, ka wuce. Ka yi tawafi na baba kenan. Wallahi yana da ban koya dai ban dai san kai koki ba. Ni dai koyaushe na kare tawafil wada, inda house steps sun wuce da na juya na duba Kaba, sai kaga awaye dai fito mini. Domin ban san yaushe kuma Allah dai komo da ni gidan shugaba, ban san yaushe ba ne. To maganar da na kai na ce kowa yi ƙoƙari ya yi aikin aji da sauri, ka yi umura da sauri, ka ta aikin ajinka tun kana samari. Da coronavirus ya zo ba ku gani ba? Yau ga da yawan kuna da kuɗi na amma ba ku kute. Shi yasa don't lose any good opportunity in your life. Kowane lokaci Allah ya baka hikima, ya baka abu, ka yi, you don't know tomorrow. Shi yasa mutane da yawa suna gani na ina video bi nan ban kwana muna gajiya haka kuke kallo. A'a, ni ban san gobe ba. Shi yasa Allah ya riga ya bani wani abu na alheri in yi, ni ban wait. I'm just going to do it because rai nan ba hannunka yake ba. Yau ga corona ya zo, da yawan ku na bidan su je aikin aji amma ba lokaci. Da yawa na bidan su je umra amma ba anya. Kun gani ko ba ku gani ba? Eh, shi yasa yau in Allah ya yarda aka buɗe gofa da je aikin aji ko umra, kowa ya yi ƙoƙari ya yi maza maza ya fidda wa'inga aiki cikin shi. To ka gama tawafil wada, she ka bar garin. Shikenan ka gama aikin aji. Shi yasa jama'a na muku bayanin umra, na muku bayanin aikin aji. Ina kallo an ci amfanin shi ƙwarai. Wannan abu ina kallo ya sauka kanka. Aka wayannan video duka da wanga duka suna kan YouTube. Da kai ka je ka nemi in da ka yi aikin aji ko da ki yi aikin aji ko umra, kawai abin da da ki je kan YouTube, how to perform Hajj at Peace Dawah Media. Video suna ya pull miki. To kuskure da muka yi Allah muke roko ka yafe muna. Wanda muka yi daidai kuma Allah muke roko ya karɓa. Ya Allah muna roƙonka Allah ka sa muna cikin waɗanda za su je aikin aji shekaran ga. Ya Allah muna roƙonka Allah ka buɗe muna ƙofa in da je aikin aji, ka invite mu mu ma mu zo gidanka. Ya Allah mun kwan biyu da zuwa gidanka. Ya Allah mun kwan biyu da zuwa gidanka. Allah ka kai fushi da mu. Ya Allah ka ba mu iko waɗanda suka je da waɗanda ba su te ba suke bidan masu kuma te. To Allah ka ba kowa iko ya te, especially waɗanda ba su te ba, domin aikin aji guda ne. Guda ne in ka yi so guda ba so ka te da yawa ba. Umura dai kai ka maimaita umura ba damuwa, amma aikin aji guda ne. Amma kamar irin mu masu doko programs ne. Masu doko programs mu kuma zuwa kuma muna taimaka da alazai. Shi yasa in kowane time ka gan mu daga aikin aji,